Kawo mun kuɗaɗen nan kuwa?
A wallahi ba kawo kuɗaɗen nan ba, amma mun yi magana da shi, ya ce zai kawo insha Allah.
Kala ka san da cewa ba a cin bashi na amun wasa kuma a kwana lafiya.
Ki huta, zai kawo kuɗaɗen nan kuma za a kawo su. Ni na gaya miki.
Na san kana da nambar sa, ka kira sa duk inda yake ka ce ya kawo mun kuɗi na.
An gama cucu, ki daɗe ki karko. Zai kawo kuɗaɗen nan kuma za a kawo su.
Ba ruwana da an gama, kawai ka aiwatar in gani a ƙasa. Gaja kawai.
Mai gida, tana so a kawo mata kuɗin ta kawai, a kawo a wuce wajen.
Ke dakata lalla, ba da ke nake magana ba, da ita nake magana. Zai kawo su kuma za a kawo miki kuɗin nan.
Dalla ku min shiru. Ware kawai. Ke kuma ya maganar kayan nan? Hello? Kai dan baban kaina ka shiga ne ka bar mu kasa babu kaya.
Wane mutum war ɗaki na? Farauta na je cikin gari, naman ya ƙi cinyuwa, ya kasa yankuwa, ballanta na har mu sha roman sa.
Kamar ya kenan, kana nufin makamin yaƙin naka sun kasa aiki ne?
Wallahi na ciza na wasa, amma na kasa samun nasara. Ina tunanin fa dole sai kin sa hannu mu samu abin da za mu kai bakin salatin mu.
Babu komai, ka gaggauta barin inda kake yanzu, saboda akwai kuraye a gurin. Domin yanzu ina da madubin gani a ko ta ina.
Sai kin sa hannu sannan za mu samu abin da za mu kai bakin mu.
Kuma kar ka ƙara ɗaga wayar kowa face da umarni na.
An gama. Ba ki da matsala, ina kan hanyar dawowa cikin gari. Ki daɗe ki lastin shugaba uwar zakuna cikin garin nan gabaki ɗaya.
Godiya nike, ka zo ka karɓi tukuicin wannan yaban naka yanzu. Faka faka, ina jiran ka.
Godiya nake, sai na iso.
Gaskiya ba na gane abun nan naku da kike wasa da makamin da ya fi ƙarfin kanki.
Kai, ka kula, bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. An gaya ma komai da ka muke yin sa? To a ɗinka idan kai wasa za ta sha jininka.
Ba na son hayaniya. Domin kuwa na faɗa soyayya da wanda ban sani ba. Ban san a ina yake ba, ban ma san a ina zan gansa ba. Ku bani shawara.
So, lallai ne kin fada ruwa tanjim hakke zaki oga cuci kike fagana wai kin fara wai san wani. To gaskiya kin fada ruwa an samu matsala. To, lallai ne.
Baiwa Allah. Baiwa Allah.
Bawan Allah, lafiya?
Ashe ma ke Bahaushiya ce. Amma dan Allah in tambaye ki, ke musulma ce?
Ƙwarai ma kuwa, ni cikakkiyar musulma ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma baiwar Allah, kina musulma kuma Bahaushiya kike yin irin wannan shigar? Wallahi na zaci yare ce ke ko kuma ke ba musulma ba ce ba.
Mene a wannan shiga?
Wannan shigar ta saba wa al'adar Hausawa kuma ta saba wa addinin Musulunci. Amma ban sani ba baiwa Allah, maganar tambayar za ta yi miki wani bakatatan. Shin kina zuwa makarantar Islamiyya kuwa?
Ina zuwa.
Amma kar ki manta da cewa Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki, Suratul Ahzab, aya ta 58, yana gaya mana cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matayanka, wa banatika, da kuma ƴaƴayanka, wa nisa'il mu'minin, da kuma matayan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, ku kusantar da tufafinku zuwa ƙasa.
Zalika adna an yi urafna fala yu'zain, domin hakan shi yafi kyautuwa a gare su na kada a cutar da su. Wa kana Allahu gafurar rahima, domin Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai rahama ne ga bayansa. Kin ga aya ta sauka akan wannan shigar taki, wannan ba daidai ba ne ba. Annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, an karɓo hadisi daga Anas, Allah ya yarda da shi, yake gaya mana cewa innal mar'ata, haƙiƙa mace, tuqbal min surati shaytan, tana kusantowa ne da surar shaytan, wa tuqbal fi surati shaytan, sannan tana juyawa ne da surar shaytan. A lokacin da kika kusanto, wasu maza suka ga surar jikinki, dole wani abu ya ɗirsa a cikin zuciyarsu. Haka a lokacin da kika juya, duk namijin da ya biyo ki da kallo, wani abu zai ɗarsa a cikin zuciyarsa. Domin me? Wannan shigar taki, shaidanu suna son irin wannan shigar taki. Wannan shigar ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kasiyatun ariyatun. Gashi dai kina da tufafin, amma kamar tsirara kike. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu irin wannan shigar ba za su taɓa shiga aljanna ba, ba kuma za su ji ƙanshin aljanna ba. Ƙanshin aljanna ma nisanta da su ya kai nisan tafiyar shekara 500, kamar misalin nisan sama da ƙasa kenan. Yar uwata, ba na son ki kasance daga cikin irin waɗannan mutanen, musamman kasancewar ki musulma kuma bahaushiya. Shi yasa nake zaburar da ki, dan Allah dan Annabi ki kiyaye, saboda Annabi ya ce al-muslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimu, kada ya zalunce shi. Idan na barki kika wuce, na zalunce ki. Mazan da za su ganki su ji wani abu a cikin ransu, na zalunce su. Ni ma kuma in ban gaya miki ba, na zalunci kaina, kuma zaluntar kaina ma haramun ne a gare ni. Bai Allah, me sunanki?
Sunana Habiba.
Wow, nice name. Habiba, suna mai daɗi, mai daraja, mai tarihi a addini. Amma kuma kike irin wannan shigar. To dan Allah, ba ke ba, ko wani kika ga yayi irin wannan shigar, dan Allah ki faɗa masa cewar hakan ba daidai ba ne ba. Idan babu damuwa, akwai makaranta a nan cikin Goron Dutse, Madarasatul Malam Nura Mustapha Waye da ke Goron Dutse. Ni malami ne a wannan makarantar. Ki zo ki same ni, zan baki fom kyauta, sannan kuma za a koyar da ke kyauta. Wannan sadakatar jariya ce, na ɗau nauyin wannan, amma dan Allah ki kiyaye.
Na gode, malam.
Ba komai, kake damu.
Da Allah malam, ko zan samu numban ka?
Ok, nan ba ta kayan samu ki. Shi.
Wane suna zan sa?
Sunana Abdul.
Insha Allahu zan kira ka.
Ba komai.
Kuma duk wa'azin da ka min, insha Allahu na ɗauka. Zan ci gaba da shiga kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar mana. Insha Allahu, annabin mu fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da ni. Kuma daga yau insha Allahu zan yi shiga kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar mana, zan ci gaba da sa hijabi daga sama har ƙasa.
Masha Allah. Ki dinga rufe ko ina na jikinki, amma banda tafukan hannayenki da fuskarki. Shine kawai.
Na gode, malam.
Ma shikenan. Ba matsala.
Daga wurin wannan ɗan rainin wayan nake. An gaya masa ni cuci irin yaran nan ne da ake ci ma kaya a kwana lafiya.
Na sani, uwar gida, ba kya wasa.
Salamu alaikum.
Amin alaiki salam, ya aka yi ne?
Wai dama ke ce?
To me?
Saboda na ganki a yanayin da ban saba ganin ki ba.
To me haɗin ki da ni?
Ok, na gan ina da haɗi da ke ne, kuma ke classmate ɗina ce. Shi yasa da na ganki a wannan yanayin zan faɗa miki gaskiya.
Ke kin ga malama, idan zaki maganar rayuwa ki yi maganar rawa, idan wa'azi zaki min ki ware kawai.
To, dama haka kike, haka kika dawo?
Ware mana! Ba za ki ware ba?
Ok to, Allah kyauta, sai an jima.
Ubanta, na zo da kaina ne. Ka san dai ni Cucu ba ƙaramar yarinya ba ce da za ka dinga min wasa da kuɗina. Na zo ne ko ka bani kuɗina ko kuma ne maka hukuncin kuɗina a nan.
Ki fahimce ni Cucu, ina son baki kuɗin ki. Wallahi bana samun kuɗi ne kwana biyu. Kayan nan matsala aka samu. Ke kin san bana wasa a harkar kasuwanci.
Kai, ubanta ko uwarta ne yau zaka bani kuɗina, dan na gaji da jin surutun banza da na wofi. Dan ni bana jira, ko kuɗina ko kuma ne maka hukuncin kuɗina a nan.
Cucu, ki mun afuwa, in Allah ya so da gobe zan kawo miki kuɗin ki.
Ai daman na gaya maka ni Cucu ba a cin kuɗina a zauna lafiya, ni Cucu uwar maza.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni. Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne.
Mai gida, dan Allah ka taimaka mu.
Ubanta. Inna lillahi. Bari in kira gani.
Mai gida.
Sauri ya zo ya kai shi asibiti. Kuma na daidai su. Hello? Kai bakwale, kana ina? To yi sauri da Allah ka zo, ya kwana gidan na Barira. Wannan ubanta ne cikin jini wallahi. Karalla an ce ma kwanan na Barira, da Allah kai sauri. Yawwa. Inna lillahi.
Mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni. Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne. Hey, hey, hey.
Malam, malam. Malam, ina kwana?
Lafiya. Wai ke ce?
Malam, ni ce.
Alhamdulillah. Yanzu dan Allah a haka baki fi kyau ba? Shiga ta kamala. Zaki burge kowa a haka, kuma kowa zai miki fatan alkhairi. Ke ni kaina ma kin burge ni da wannan shigar taki.
Malam, wa'azin da kai min ɗazu da safe da zaka fita, hakan ya sa na kasa samun nutsuwa. Da na je gida, na shirya na ɗauko Kur'ani. Hakan ya sa na ce bari in zo gidanku in ga ko ka dawo. Kuma ina zuwa sai yanzu na ga zaka shiga gida. To da Allah malam, in har babu damuwa, me zai hana ka kai ni makarantar yanzu?
Gaskiya ne, yanzu nan dawowa ta kenan daga kasuwa. To amma kuma Malama Habiba, ai ba gaggawa ake yi ba. Kawai ki bari gobe ƙarfe 10 na safe zan zo gidanku. In ya so sai mu je makarantar tare da ki. In na sami iyayenki mun yi magana da su, sun amince da haka. Kawai dai mai waya da safe ƙarfe 10, insha Allahu zan zo. Yanzu ki koma gida.
To shikenan malam. Na gode malam.
Shikenan, ba matsala.
Na gode.
Sauka lafiya. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi. Yarinya mai hankali da saurin fuskanta. Duk yadda aka yi yarinyar nan daga babban gida ta fito, kawai dai ita ce take so ta ɗora wa kanta wani halayya wanda ba tushen gidansu ba. Amma yanzu alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya ƙara mana imani ya kuma ƙara sa mana jajircewa wajen isar da saƙon annabinmu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Very good.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu, cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A kafta.
Assalamu alaikum masoya maza da mata, manya da yara. Bayan tsawon lokuta da suka shuɗe, kuna sauraron waƙoƙi a cikin harshen Hausa. Ga zamani ya ɗauko abokin tafiya, zaƙaƙuri, jajirtacce kuma ɗan gwagwarmaya a cikin mawaƙan Hausa, Sabi'u SB.
Na yi nisa na kai makura a ƙarshen lissafi. Komai suke so su kira na akan ki ni ba na haufi. Kin kafa tarihi a cikin rayuwa ta tamkar littafi.
Sabiu SB ya ƙware wajen zabgo muku waƙoƙi cikin salo-salo.
Mai so sunansa ba wake a gare ni sarauniya ce. So ki hau bisa kan doki duk makiyanki na sasu su kauce. Raina fansa a sanki zan da kodarin.
Sabiu SB ɗauke da gundumurkin kundi mai suna ‘Yar Lele.
Yar lela za na kira ta, jaruma cikin mata, yar auta. Samun tana cika buri ko biyo ni zan ba ku bayaninta. Ni matsayin ta gare ni bai misaltuwa sai dai na kimanta. Gare ni ta riƙe sirri kai tsayin da ka bata.
Ya fa ƙware wajen zabgo muku waƙoƙin soyayya da kalamansa domin sace zuciyoyin masoya biyu, faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa. Bari dai in muku ɗanɗana haukaci. Ku saurari waƙa mai suna Ra'ayi.
So za ya hallaka mini rai da kiyar da ke da ke kudiri. Sace zuciya da kalami kiyar da ke da ke ra'ayi.
So za ya hallaka mini rai na kayar da kai na ke kudiri. Ka sace zuciya da kalami kayar da kai na ke.
Ga kuma waƙar Silar Gamo.
Na baki sirrin ruhi.
Na ɗauki haske daga kai so ne.
Ki gaskata su ne silar gamo, da ni da ke shi za mu bayyana.
Ka gaskata so ne silar gamo, da ni da kai shi za mu bayyana.
Ya kuma santalo muku waƙar Ke Ce Ta Farko.
Ke ce ta farko a gare ni wacce zan yi misali, kin gyara komai samin ki yanzu na cika buri.
A fannin faɗakarwa ya yi kira kan masu shaye-shaye.
Ban ga mai kamura ba, shaye-shaye in kayi zai fi kyau ka bar muguwar ɗabi'a domin ka amfana.
Saurari waƙar So.
Shi so baya yiwuwa idan babu masoyi, baya bambance gwani ne kai ko kuma makoyi. Shi ne zai mai da makiyanka ya zama masoyi, ta jin daɗi kamar ba za ku rabe.
Farin wata sha kallo, tozali adon 'yan mata, ɗan boshiya kafi ƙarfin wawa, muricin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya, har da yabo da ya yi wa fiyayyen halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baban su Fatima, Allahu akbar.
Cikar matsayi annabi da amintacce, annabi farko a halittu ya sidi nagartacce, annabi sarkin kyauta, annabi da wadatacce, annabi ya rasulullah ga sabi usana kalamunci, annabi kai mun dafa jalabi na haishari na cikin duniya.
Domin samun wannan katafaren gundumar kundi kai tsaye tafi Sabiu SB
TV YouTube channel.
Ko kuma ta nambar waya kamar haka: 08060301995. Kada dai ku manta da sunan katafaren albam ɗinmu, ‘Yar Lele.
Na zama bani da kalmar ambato da ya wuce na yabe ta, ko da cikin duka taron